Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin sabon shirin na Kowa Ya Ɗebo da Zafi, wanda Hausa suke cewa bakinsa. Shirin Kowa Ɗebo da Zafi shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta nan gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe ta ware na musamman don a bawa 'yan siyasa dama domin su zo su tallata gwanayensu ko jam'iyyunsu na siyasa ko su yabi wani da suke ganin yayi wani abun, amma fa a siyasance, kuma kashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada wannan damar. A yau a cikin zauren na karɓi bakuncin Malam Khalil Na Faɗa, ɗan jam'iyyar APC. Malam Khalil, barka da shigowa cikin wannan zauren.
To, barka dai Malam Abdulkadir.
Ni kuma sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan jagoranci wannan shirin. To Malam Khalid, za mu iya cewa ku dai yanzu ba jam'iyyar adawa ba ce, jam'iyya ce wacce ku ne masu mulki, ku ne kuke jan ragamar jihar Gombe a halin yanzu. Yau wace tsarabar aka zo wa da mai sauraro a matsayinku na masu mulki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na fara da sunan Allah kuma mai rahama mai jin kai. Bayan nan kuma Abdulkadir, abin da yake tafe da ni ba wai wani abu ne yake tafe da ni, abubuwa biyu ne zuwa uku. Na farko, ina son al'ummar jihar Gombe gabaki ɗaya da ya kamata a ce mun sa addu'o'i akan shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bisa irin ababe da ya ɗauko niyan yi, kuma mun tabbatar da cewa zai yi su tun ma kafin ya ci zaɓen. Mun san mutum ne mai kishin ƙasarsa, mai kishin talaka, ba wai ya zo ya nemi kujerar gwamna ba ne domin yana buƙatar arziki. Allah ya yi wa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya rufin asiri, amma akwai wani abun da duk arzikin da Allah ya yi maka, idan baka samu irin wannan dama na gwamnatin ba, babu yanda za a yi kai wasu abubuwa. Sannan ko bayan nan Malam Abdulkadir, ina so mutane su gane cewa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya na farkon dattijo ne, mutum ne wanda ba zai taɓa bari a yi almundana da kuɗin baitul mali ba. Don haka ina kira ga dukkan waɗanda suke ƙarƙashin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, waɗanda aka ba wa muƙamai da waɗanda za a ba wa nan gaba kaɗan. Kar ku ɗauka cewa fa za a ba ku muƙamai ne ku zo ku ce za ku yi almundana da dukiyan baitul mali. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai alkawari, mutum ne mai son ci gaban ƙasarsa, mutum ne mai son talaka. Da haka Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi Commission of Finance kusan shekara 7 ko 7 da kaɗan. Har aka gama, Malam Abdulkadir, har yanzu maganan da nake maka, babu irin binciken duniya da ba bincike aka yi shi ba, amma ba a samu inda ya taɓa ko kobo na al'ummar jihar Gombe ba. Wannan yana daga cikin abin da yasa nake ƙaunar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Bayan nan kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Abdulkadir, ina ƙaunar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba don komai ba. Na farko, mutum ne wanda idan ya ce maka Malam Abdulkadir fari ne, to fari ne. Idan ya ce maka Malam Abdulkadir zan same ka ƙarfe 1, to zai same ka ƙarfe 1 ba ta gosa ba. Sannan abin da yake faruwa a nan shine, Malam Abdulkadir, ina ƙara kira da babban murya. Mutane da duk aka fita aka yi hargitsin neman zaɓe da kamfen da komai da komai, ina so su ɗan ƙara haƙuri. Wallahi mai girma gwamna yana sane da su, kuma da yardar Allah za su ga sakayya a nan gaba kaɗan.
To Malam Khalid, kusan gwamnatin nan taku za mu iya cewa ta haura kusan kwanaki 40 har da wani abu take jan ragamar mulki. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a 'yan kwanakin nan, musamman abin da ya shafi matsala ta albashi. Wanda a baya ana ganin kamar shi gwamna ya yi alkawarin duk ranar 25 ga kowane wata zai dinga biyan albashi, kamar yadda kusan za ka ga ko'ina 'yan adawa suna ta maganganu a shafukan sada zumunta. To sai kuma aka ga cewa a wannan karan an ja fa lokaci har an shiga wani sabon wata, sai farko farkon sabon watan aka yi albashi. Shin ya aka yi wannan haihuwa a ragaya?
To alhamdulillah ala kulli hali, abin da nake so mutane su gane a nan shine, ya kamata su gane Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya aka yi ya zo ya samu wannan ƙasar da aka mar handing over gwamnatin da ta wuce. Ina so mutane su ringa fahimtar cewa kuma su ringa lissafi akan me ya samu, akan nawa aka bar ma, sannan wani irin kwamacala ita jam'iyya mai mulki da ta bari a baya wanda ta mar handing over.
Amma wannan zargi kuke.
Ai Ina zuwa Malam Abdulkadir, ina zuwa. Abin da yake faruwa Malam Abdulkadir a nan shine, yanzu in ma ba don irin Alhaji Muhammadu Inuwa ya gwarzo ba ne jajirtacce, Sannan kuma mai alkawari da amana. Sannan mai kishin talaka, mai ƙaunar kuma talaka, mai son kuma ci gaba, mai son kuma Gombe. Da wallahi salarin ma inda wani ne ba za a samu ma a yi shi ba.
Saboda me?
Saboda abin da yake faruwa, ka san nawa aka bari a asusun Gombe? Gaba ɗaya naira miliyan 800 ne. Sannan kar ka manta kafin shugaban, ina zuwa,
An biya kuɗin ɗauki na
Ina zuwa, ina zuwa. Abin da yake faruwa a nan shine, Malam Abdulkadir, kar ka manta fa, kafin su wa'ancan gwamnatin da ta shuɗe ta sauka, akwai kuɗaɗe wanda federal government ta tura. Wa'annan kuɗaɗen da federal government ta tura, tsabaragen mugunta irin na wancan jam'iyyar da ta bar mulki, sanda ta zo ta lalata yanda za ta lalata abin domin ta jawo mara bakin jini, domin ta sa duniya ta zage shi, kuma Allah ya fi su. Sannan kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, nan gani nan bari. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ciwon ido sai haƙuri, duwawu kuma dole a zauna da kai. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, kowa ya ganka sai ya tuna Allah kabari kenan. Alhaji Abdulkadir, abin da ke faruwa a nan shine, mutumin nan duk faɗi tashin nan da yake ta yana faɗi tashi ne fa, Abdulkadir, akan al'ummar jihar Gombe, akan kuma Gombe. Malam Abdulkadir, abin da zaka lura da shi a nan shine, mutumin nan tun da ya zamto gwamna bai zauna ba. Yau ya tafi Abuja, gobe ya tafi Abuja. Duk fa ba akan komai bane, Malam Abdulkadir.
Amma sai na ga har wasu ma sun fara irga masa kwanakin yawace yawace, an ce a fara yawo.
Eh to ai mu kan daga nan Ni kam ina ne bangon duniya ne ga?
Baya zama a jiha. To wannan kuma sai dai a tambaya.
To na baka assignment, ka tambaya min ina ne bangon duniya.
Ka je ka bincika da kanka ka gano.
A kai nake so ka bincika mini.
Ah, ni ba ɗan aiken ka bane.
Alhaji a to ina zuwa. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, Malam Abdulkadir. Yawo da ake cewa a wai ya wale ya wale ya wale, wallahi tallahi wannan yawon da yake ba ƙaramin amfani yake da shi ba. Saboda yawo ne na ya ceci talakan Gombe, saboda yawo ne na ya kawo wa ƙasar Gombe gudunmawa, saboda yawo ne na ya ga cewa ya taimaka, ya tallafa, ya yi wa al'umma. Kwanakin baya yana Abuja, ya zauna da wasu ai. An samu rancen kusan naira dala miliyan nawa ne? Ba dai dala miliyan 100 ko? Sun dala miliyan 100, wanda dai ban ma riƙe figures ɗin gabaki ɗaya ba. Ko ba haka ba? Batun maganan yawo, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, idan ka ga da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ka tashi daga nan in dai don Gombe ne kuma don talakan Gombe ne, ka tafi bangon duniya, mu mun yadda ka je ka nema al'umma, kuma abin da ma yake kai shi al'umma ne ba kansa ba.
Ma'ana kai ka gamsu da wannan yawon da yake kenan.
To Malam Abdulkadir, ka daina maganan yawo, ka ringa cewa a'a.
A'a, 'yan adawa ai ba ni nake faɗa ba, ni ma abin da na ji 'yan adawa da ku yanzu suke faɗa kenan. Shi yasa kai kuma tunda ana kallon ka na ɗaya daga cikin makusanta a wannan gwamnatin, dole mu je maka tambayar kai ka warware mutane, wala Allah su masu magana su iya gamsuwa su daina faɗan wannan kalmomin.
To, 'yan adawa da suke faɗan hakan, su 'yan adawan me suka yi wa al'ummar jihar Gombe? Wani irin wawura ne suka yi wa al'ummar jihar Gombe? Bayan nan kuma Malam Abdulkadir, ina zuwa, ina zuwa.
Amma dai jam'iyyar nan ba jam'iyyar nan da ta sauka da kan karagar mulki, kusan za a iya cewa ita ce ta haska jihar Gombe har ake sha'awarta a idon duniya.
Eh, lokacin sarkin yaƙin duk duniya Alhaji Muhammad Danjuma Goje. Abdulkadir, abin da nake so ka gane a nan shine, wallahi tallahi idan Inuwa baya wannan fitan, in baya fita wannan neman da yake fita ya je ya nema din, wallahi tallahi da har yanzu Inuwa bai salari ba, daga hawansa har zuwa yanzu ba zai iya salari ba. Fitan da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yake yi, yana yi ne wallahi don talaka, yana yi ne don Gombe, saboda an riga da an zo an hargatsa al'amurori, akwai kwamacala da yawa, Malam Abdulkadir, wanda gwamnatin da ta shuɗe ta bari. In ma kamar yadda na gaya maka, in fa ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, Malam Abdulkadir, babu wanda zai iya yin wannan abubuwan. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wahalan da yake sha a yanzu ya fi wahalan da ya lokacin da yake campaign.
A yanzu da gwamnatin?
Sosai kuwa.
Anya mai sauraro zai yarda da kai kuwa?
Zai yarda da ni mana, Malam Abdulkadir.
A yanzu ana cikin daular gwamnati.
Zai yarda da ni.
Za a kwatanta daular gwamnati kuma da wahalar kamfen?
Malam Abdulkadir, idan ya zauna, ta ya za a yi a samu a yi salarin? Malam Abdulkadir, idan ya zauna, ta ya za a yi a samu a yi wasu project ɗin ƙanana ƙanana? Malam Abdulkadir, abin da nake so ka gane, kar ka manta fa, gwamnatin da ta shuɗe ta bar mana basussuka da yawa. Sannan kuma mutane, abin da nake so, ina zuwa, saurare ni.
A ta yawa na sun nuna cewa ba su gamsu da wannan figures alƙalaman da kuka bayar.
To shi kenan, Amma kar su gamsu, amma ai sun bari. Abin da yake faruwa a nan shine, Malam Abdulkadir, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wallahi al'umma mun samu mutum jajirtaccen dattijo, adali, mai ƙaunar talaka, mai son talaka, mai son kuma ci gaban ƙasarsa Gombe. Fitan nan da yake yi, Malam Abdulkadir, kamar abin da yasa na ce ma yanzu ya fi shan wahala akan baya. Me yasa zan faɗi haka? To bari in gaya ma dalilin abin da yasa zan faɗi haka. Mutumin nan ko da yaushe hankalinsa ba a kwance yake ba. A in ya zo Gombe ma, a ko da yaushe a yi waya can, a yi waya nan, a yi waya can, a yi waya nan.
Duk dai yanda zai ga cewa ya fitar da talaka a cikin ƙangi, duk dai yanda za a iya ga cewa ya kawo ci gaba. Al'ummar jihar Gombe, muna so ku gane cewa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wannan fitan da yake yana yi ne wallahi don mu. Al'ummar jihar Gombe, ina so mu gane cewa wannan yawo da kuke cewa ɗin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana yi, da baya wannan yawon ma'aikatan gwamnati wallahi ba za ku samu salarin ku ba, saboda mulkin da ya shuɗe a baya, ababe da suka yi. Malam Abdulkadir, yanzu haka maganar da nake maka akwai wasu abubuwa ma da suka fito wanda ba zan iya faɗan shi yanzu ba gaskiya.
Kamar me? Sai yaushe?
Akwai abubuwa sai nan gaba kaɗan. Akwai wasu abubuwa da suka Wanda ta shuɗe dai.
A game da gwamnatin taku?
Akwai wani bankaɗo, wani abin da aka bankaɗo shi kuma gashi nan an gani. Abubuwa ne yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Al'umma, abin da za mu yi wa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, mu ci gaba da taya shi addu'a. Al'umma, abin da za mu yi wa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, mu ringa masa uzuri. Al'umma, mu daina kira akan cewa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana yawo, ina zuwa, yana yawo.
Amma dai Malam Khalid, amma dai Malam Khalid, gwamnati ta shekara
Yawon da yake yi fa mai amfani ne. Wa'yancan wa'yanda suke adawan ba san me suke yi ba. Duk mai ilimi ba zai ce Inuwa yana yawo ba.
Saboda Sai me?
Yana fita nema ne.
Nema?
Yana fita nema.
Banda kuɗaɗen da ake bayar daga gwamnatin tarayya?
To, Malam Abdulkadir, banda kuɗaɗen da ake bayarwa daga gwamnatin tarayya, ka san nawa ne yake iso Gombe?
Sai ka faɗa wa mai sauraro ai.
To, mutane ba san nawa ba ne yake iso Gombe ba. An cicci bashi saboda bashishukan da ake ta ɗauka.
To saboda me?
Bashishukan da ake ta ragewa. Wanda kuɗi ne kuma an ci bashin, babu yanda za a dakatar da wannan bashin. Yanda aka bi process na bashin, an bi process, legal process da komai da komai, yanda duk yanda za a yi Alhaji Muhammadu Inuwa ya bai sai stopping wannan bashin ba. Dole sai an ɗauka ɗan abin da ya rage a turo mana. Shi yasa kaga cewa yau yana can, gobe yana nan. Shin satin da ya shuɗe, Malam Abdulkadir, fa dala miliyan 100 ya je ya nema mana al'ummar jihar Gombe. Abdulkadir, mutumin nan in babu kyakkyawan manufa a ransa, in babu kyakkyawan niyya a ransa, idan har ba ƙaunar talaka ba ne a ransa, in har ba ƙaunar Gombe ba ne a ransa, ba zai je ya zauna ya ringa irin waɗannan ababen ba har ma ya tada hankalin shi. Yanzu ina so ka duba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. A lokacin da yake kamfen wallahi ya fi haka jiki, ya fi haka haske, amma tun da ya hau gwamna, duk wanda yake kallon Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya san Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wallahi tallahi fuskansa ya faɗa, ya san Alhaji Muhammadu Inuwa ya san da ya duhu. Ba don komai ba, saboda faɗi tashi da yake wa al'umma, saboda abin da yake ransa, saboda kuma yadda ya zo ya samu ƙasar.
To Malam Khalid, duba ga lokacin namu yana ta tafiya. Menene al'umma za su saka rai nan da 'yan kwanaki kaɗan wannan za su fara ganin alfanun wannan yawon fice-ficen da kake cewa yana yi?
To Malam Abdulkadir, yanzu ba gani ba ne?
Da sai ka faɗa wa mutane wasu daga cikin
Zaman da ya je Abuja ya sama wa mutane bashin naira miliyan da dala miliyan 100 ne. Shi ba amfanu ba ne? Shi ba amfanu ba ne? Ba ka bani amsa ba, shi ba amfanu ba ne?
Ban sani ba. Ban sani ba.
Abdulkadir, kai ɗin ma fa kai fa amfanu ne. Shi ma wannan amfanu ne, ba zan da ce komai ba kawai kai ɗin fa kai ma kawai kawai.
Ni dai
Yawwa. Amfanu ne Malam Abdulkadir ga wannan fitan da yake yi wa al'ummar jihar Gombe wa kuma talakan Gombe. Shi fa yana da rufin asirin da Malam Abdulkadir yau Alhaji Muhammadu Inuwa idan ya zauna a falonsa, shi ba gwamna ba ne. In zai yi shekara 150 ko 250, kar ya fita, kar ya ringa nema, Allah ya mar arzikin da zai ci zai sha. Har iya waɗannan shekarun yana da rufin rufin asiri.
To Malam Khalid, duba ga lokacin namu, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ina yi wa al'umma godiya, dukkan waɗanda suke wa mai girma gwamna addu'a da kuma dukkan al'umma da na lungu da na saƙo da sauransu.
Sai dai abu ɗaya ne na manta ban tambaye ka Malam Khalid, a gurguje.
Ni kuma ni kuma ina daidai da baka amsa, ni kuma ina daidai da baka amsa.
A gurguje, a gurguje, a gurguje An ga matasa a kusan waɗanda da ma waɗanda ake ganin sun taimaki gwamnatin nan, wasu sun ɗan fara ɗan jan ƙafa, suna ganin kaman gwamnatin za ta tafi babu su. A gurguje me za ka ba su amsa?
Eh, a gurguje kawai dama sun hakan da suke yi kuma akan abin da yasa suke faɗa hakan, sun nuna ba wai kishin talaka ba ne a gaban su ba, sun nuna ko ba wai kishin Gombe ba ne a gare su ba, sun nuna cewa sun taya shi yaƙin kamfen domin interest ɗin kansu ne.
Da ba ɗan siyasa shi yana yin abu ba don kansa ba?
Abin da yake faruwa Malam Abdulkadir, ɗan siyasa akwai mutane da dama waɗanda suke ba da kansu, akwai mutane da yawa da suke don iya kansu kawai, ba wai damuwar talaka ko ci gaba ba. Akwai waɗanda yau da za ka zo ka zauna da su irin waɗannan masu maganganu, a ce musu ga grant ɗin Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa ya kar ka yi komai, a ringa raba musu, sun fi son haka.
A ringa ɗaukan kuɗin ana ba wa mutane su abin da suka fi so kenan. Sannan kuma matasa kwana nawa ne ga baki ɗaya hawansu daga hawansu zuwa yau, har mutane suna cewa, matasa suna cewa sun fara jin jikinsu, suna jin jikinsu shi domin suna gani ba za a tafi da su ba.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe a nan shine al'umma, ina mai ƙara kira da babban murya da Alhaji Muhammadu Inuwa ya mu ci gaba da mar addu'a. Alhaji Muhammadu Inuwa ya Allah ya mar jagora. Alhaji Muhammadu Inuwa ya Allah ya baka nasara. Alhaji Muhammadu Inuwa ya Allah ya raba ka da sharrin masharranta da sharrin duniya da na lahira. Ni kuma Khalid na faɗa, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya naka ne, ni Khalid na faɗa har abadin abada.
To masu sauraron mu, duba ga lokacin namu, nan zamu jalin samu wannan shirin. Malam Khalid, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode, Malam Abdulkadir.
A madadin hukumar gudanarwa ta nan gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe, wacce ta ba da damar domin 'yan siyasa su shigo cikin zauren don a tattauna da su, su yaba gwanayensu ko jam'iyyarsu na siyasa, amma fa a siyasance, kuma kashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ba da wannan damar. Suna na Abdulkadir Ali Shehu da na shirya na gabatar nake cewa mu tara da ku a cikin wani sabon shirin na Kowa Ya Ɗebo da Zafi, wanda Hausa suke cewa bakinsa.